Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ina mana fatan alkhairi da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya, kuma ina gaishe da kowa da kowa. A yau muna ɗauke da sirrin Sarauniya Aziza, insha Allah. A taƙaice dai jawabi, ita Sarauniya Aziza sarauniya ce mai taushin hali, kuma sarauniya ce mai daɗin mu'amala da halittu. Sarauniya Aziza mace ce wacce a cikin matan aljanu, ‘'yan matan aljanu, kusan ita ce wacce ba ta taƙama da sarauta, tana rayuwarta kamar ba sarauniya ba, tana rayuwa a cikin bayi da hadimanta lafiya lafiya, ba jin kai ba, ba ɗaukar kai. Sarauniya Aziza dai da farko idan mutum yana son ya yi aikinta kuma yana son ya kasance tare da ita, to dole ne ya zama wajibi mutum ya nemi izinin rauhani. Sannan Sarauniya Aziza sarauniya ce mai yawan haƙuri, kuma sarauniya ce wacce ta san ruhaniya sosai, kuma take ta'ammali da ruhohi da yawa. Mace ce mai sauƙin kai kamar yadda kuka ji na ce, kuma mai haƙuri ce, mai juriya ce. Tana son hidimtawa bil'adama sosai, tana son hidimtawa mutane musamman akan abubuwa da ya shafi rashin lafiya da makamantansu dai. Tana ɗaukar bani adama kamar abokinta ko kamar abokiyarta haka. Ana wasa, fira da sauran ababe tare da Sarauniya Aziza ba tare da wani matsala ba. Sarauniya Aziza ita ce hadima, ita ce sarauniya kuma hadimar da ake neman ta ba tare da an yawaita wasu sadakoki ko kuma ta umarce ka ka je ka yi kaza, ka yi kaza, ka yi kaza ba. Daga zarar ka gama hidimarta ta farko, to da yardar Allah da amincewarsa babu wani abu da kuma za ta sake cewa ka yi mata, amma a jin daɗin ranka yana da kyau mutum aka ce zuciya tana son mai kyautata mata. To in mutum ya bushi iska kawai sai ya ga ya kamata ya yi sadaka da kaza domin ita ma Allah ya ba ta lada. Amma Sarauniya Aziza ba za ta ce ma ko ta ce miki je ka min sadaka kaza ko kuma je ka yi kaza ko na umarce ka ka yi kaza, ita ba ta wannan, ba za ta sa ka ka yi ko ka ƙi yi ba. Sannan Sarauniya Aziza ko ya kuka yi tafiya da ita ba ta dawowa ta cutar da kai. Sannan ita aljana ce wacce ko da ba ku yi yarjejeniyar cewa zuwa shekara kaza kake son ka rabu da ita ba, ko kuma kar ta bi ahalinka ko kuma kaza, to ita a kan kanta dama kai da ka kira ta da kai kawai za ta yi hulɗa, idan kun gama kuma iya kai ɗin ne. Kuma za ta iya ta baka shawara nan da lokaci kaza ya kamata ka sawwaƙe mata ku rabu. Bisa jin daɗi da kyawawan halayya. Sannan Sarauniya Aziza tana so ta ga ta hidimta wa ɗan adam ya yi farin ciki, ya ji daɗin abin da ta aiwatar. Kuma za ta kawo wa mutum abubuwa, za ta mai ayyuka na ruhaniya kala-kala. Idan aka ce ayyuka na ruhaniya, misali abin da gangar jikin nan ba za ta iya yi ba ko ba za ta iya ɗaukowa ba ko kuma ba za ta iya shiga gu ba, to za ta iya aiwatar ma. Ko kana son samun wani bayani ko kuma haske akan wani lamari, abubuwan da dai ya shafi na kusan gaibiyya za a ce ko kuma dai ruhaniyyar dai. To Sarauniya Aziza za ta iya. Misali, za ka iya cewa kana son ka haɗu da wani aljanin ko wani aljanar, za ta ma hanyar ka haɗu da shi cikin sauƙi. Ko kuma a'a, wani ne bai da lafiya ko wani ne ake son a haɗa mu'amalar kasuwanci ko kuma wata hulɗa da wane da wane, ana son a haɗa kansu, za ta yi.
Ma'ana tana haɗa soyayya, tana haɗa mu'amala, tana abubuwa, amma ita mai kyau da mara kyau. Ita kawai abin da aka sa ta ta yi kawai tana yi. Tana cetar mutane daga cikin abubuwa. Misali, mutum yana cikin tafiya ko a jirgin ruwa ko a sama ko a cikin daji, ya ɓata ko ya yi ɓatan kai da sauransu, to takan iya zuwa ta cece shi daga cikin irin waɗannan abun, ta nuna mai mafita. Ko yana fama da wata rashin lafiyar da aka kasa gane kanta, za ta iya ta ɗauko ko ta gaya ma magani ko ta ɗauko ma ta ajiye ma ko ta nuna ma a inda yake domin ka je ka sami wannan maganin. A dai taƙaice, Sarauniya Aziza ba ta da damuwa, Sarauniya Aziza ba ta ba da matsala. Sannan kuma Sarauniya Aziza tana ayyuka na kowace kalar buƙata da ka san ɗan adam ko aljani ko dai sauran ruhi ko irin a ce kurwa ko fatalwa yana yi, za ta iya yi ma. Ba tare da an wani fasa gumi ba, ba tare da wata doguwar wahala ba. Sarauniya Aziza idan ta ƙaunaci mutum ma, takan iya zama hadimarsa, mayaƙiyarsa. To wannan dai kaɗan ne daga cikin bayanin Sarauniya Aziza. Kamar yadda kuka ji na faɗa, tana da sauƙin kai 100%. Sannan tana da hidimar farko idan aka yi shi an gama, kuma ba wai hidima ba ce ta ko kaucewa Allah Subhanahu wa ta'ala ko kuma yin wani abu da zai cutar da kai ko lafiyarka da sauransu. A'a, sharaɗi ne, kamar misali mutum ne ka san yana son cin shinkafa, to ta ce ka ba shi shinkafa a lokaci kaza da sauransu, misali kenan. Ma'ana mace ce dai mai sauƙin kai, kuma abin da take yi ba zai wahaltar da mutum ba, ba zai wahalar da kai ba haka. Allah Ubangiji ya sa mu dace. Kar a manta da subscribing da liking da sharing wa 'yan uwa da abokanan arziki. Masoya Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, a daure a yi subscribing kuma a danna liking, a yi salati ga Annabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah ka dafa mana, Allah ya jagora. Ma'assalam.